Ƙudura.
Daga neman haƙƙi sai ka mare ni?
Wannan ba ki ga komai ba. Matuƙar za ki ƙi bin umarnin da na ɗora ki a kai.
Ba zan bi umarninka ba wallahi, tunda ba aikin Allah ba ne. Kuma da izinin Allah sai Allah nuna maka ishara akan wannan marin da ka yi.
Wace ishara zai nuna min bacin wacce ya nuna min yanzu? Kin zauna a gidana tsawon shekara 6 kina min aiki. Matsayin mara 'yancin kai. Ki sani na san waye mahaifinki. Tunda mahaifinki almajiri ne. Kin zauna a gidana kina aiki sai na baki sannan kike bashi ki ci da shi. Babu wata baƙuwar ishara da ta wuce ki zama 'yar aikin gidan Alhaji Musa. Kin zama kuma wallahi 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 ki sani. Ko da da wasa na ƙara ganin ki a ƙofar gidan nan sai na sa an karya ki ko kuma an karya ki da hannuna. Domin ba abin da zaki yi.
Zan tafi. Amma ina so ka sani da zagin da kai wa mahaifina da cin mutuncin da kamun ka saka shi a ranka. Ya Allah, Allah yanda ka sa ni aiki a ƙasan Musa, Allah ina neman taimakonka. Ka sa Musa ya aiki a ƙasa na komin tsufansa. Allah babu wanda yake da ikon saka. Allah kai kace mu roƙe ka zaka amsa mana. Allah ka ara wa Musa rai da lafiya da tsawon kwana. Allah ka cika mun burin nan nawa ba don na isa ba.
Ina nake zo nan.
Bai shafe ka ba. Amma ina so ka sani ban taɓa roƙon Allah bai amsa min ba.
Ai Allah ba naki ba ne ke kadai. Yanda kika roƙe shi mu ma haka muke roƙon sa. Ƙarya kike ba a yi ki ba. Yanda kika roƙe shi haka mu ma za mu roƙe shi. Kuma yayi mana. Kai. Amma fa kar wannan abin da yarinyar nan ta faɗa ya tabbata. In ya tabbata fa akwai matsala babba a rayuwa.
Akwai jarabta gurin ‘ya'ya wanda babansu ya ƙi girma. Jarabawa
Yanzu ke Shafa, idan ba miki aure yanzu ba yaushe kike so in miki aure? Kin ga fa yanda rayuwar nan ta yanzu ta canza. Ai ni kaina na isa in zama miki ishara. Na auri babanki fa da wuri amma kin ga yanda na koma na zama.
Mama ke ma fa na san lokacin da kika auri baba, na san kin girme ni.
Ke da Allah ni bana son hauka. Idan na auri babanki lokacin da na auri babanki na girme ki, ai da ban haifi kaman ki ba. Ina ƴar ƙarama ta na auri babanki kuma na haife ki.
Mama ke ma fa na san lokacin da baba ya aure ki sai da ya raine ki.
Wai ke waye gaya miki ne idan an auri mutum sai a rene shi? Kin ga bana son na jin wannan maganar renon nan daga bakin ki. In ce miki aka yi sai an auri mutum ake renon shi, ai ba za a yi rayuwar aure ba. Ba renon mutum ake yi ba. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, zan zaɓa miki miji na gari.
Mama ke ce zaki zaɓa mun ma wanda zan zauna da shi kenan?
Kwarai da gaske, kin san zan zaɓa miki na ƙwarai ne wanda za ku zauna lafiya ke da shi. To amma kina da shi?
Eh mama, ina da shi.
To in kina da shi ki kawo min, ai na san ba za ki kawo min wanda ba shi kenan.
Mama ina so don duk wanda na kawo miki ki ji a ranki ke ma ya miki tunda ni ma ya yi min.
In dai har nagari ne kika kawo min, me zai hana in ji ya min?
Mama na gari ne dai, ni dai kawai ki min alƙawarin zaki amince da shi mama.
Insha Allahu zan amince da shi idan kika kawo shi.
Safiya kenan. Ai ni nan gurin da kika gani duk wanda ya shigo wannan hannun sai ya gane Allah da girma yake. Domin ni kaina tsoron kaina nake.
Wallahi Jalila kin min daidai abin da kika yi masa.
Safiya kenan. To ai duk wanda ya shigo hannuna sai ya gane Allah da girma yake. Domin sunana na ci dubu sai ceto.
Haka ne. Amma kada ki saki jiki daga ƙarshe zai miki illa.
Ban gane ya min illa ba.
Abin da nake gudu fa, Kin san wata rana ya taɓa gaya min cewa duk hanyar da zai bi ya mallake ki sai ya bi.
Safiya kenan. Idan sammako yake yi, to ni kwana nake yi a hanya, domin ni kaina tsoron kaina nake ji.
Duk da haka, kin san fa duk mutumin da yake cin alwashi akan abu, to zai iya yin komai don ya samu.
Kin gama bar wannan magana, domin ni tuntuna na riga na gama da lissafinsa. Ni akwai wanda nake so tarko na ya faɗa kansa yanzu.
Wane ne wannan? Kuma wane mai tsautsayin ne?
Ba yanzu za ki san shi ba, domin shi son sa nake yi, ba zan cutar da shi ba.
Tabɗi. Amma gaskiya wannan fa ya dace babba. Shi ko wannan a ina yake?
Akwai lokaci za ki san sa, amma faɗarsa ba yanzu ba, domin sunansa yana da muhimmanci.
Shikenan to, Allah ya kai mu lokacin ganin nasa.
Amin.
Bilkisu, wani lokacin idan ina son yin abu ban samu damar yin sa ba, sai in ji raina yana ɓaci.
Mai gida, wannan tunanin naka, ka sani kuskure ne. Hakan yana nuna cewa baka yarda da Allah ba kenan.
Ni na gaya miki cewa ban yarda da Allah ba?
A'a, kalamanka ne suke nuna haka. Domin duk wanda Allah zai jarabce shi ya ƙi karɓar jarabawan kuma har ya dinga ƙorafi, to wannan mutumin yana kan ɓata. Abin da kake faɗa ne, ɓatattu ne suke faɗan hakan. Amma idan ya ma zafi, ka yi haƙuri.
Bilkisu, wannan shine na biyu da ke gaya min. Wallahi duk da ke sake gaya min na uku, wallahi ranki sai ya ɓaci. Haba da Allah.
Mama, bari in je wajen mai waina in anso miki waina saboda biki ci komai ba cikinki.
Murja ba za ta baki ba. Kin san tana bin mu kuɗi da yawa. Don haka ba za ta baki ba.
A'a, ai jiya na je na bata 1,500.
A ina kika samu kuɗi? Har 1,500 kika kai wa mai waina? Murja, da ke nake fa, ba za ki magana ba? Murja, ni dai a sani na tun kina ƙarama mahaifinki ya rasu. Ban ciyar da ke haramun ba, ba mu shayar da ke haramun ba. Don me yanzu za ki nemi ki shayar da kanki haramun? Murja, duk daɗin haramun a baki take. Da mutane sun san ɗacinta, da ba za su ci ba, ba za a kusance ta ba. Murja, me yasa kike so ki ciyar da ni haram? Bayan ke tun kina ƙaramar ki ban ciyar da ke haram ba, ban shayar da ke ba.
Mama, ki yi haƙuri, ban ciyar da ke haram ba, kuma bana fata lokaci ya zo in ciyar da ke da haram.
To a ina kika samu kuɗin da har kika ba mai waina?
Malam Bashir ne ya bani.
Waye kuma Malam Bashir? Murja?
Dillalin da ya bamu gidan nan haya. Mama, ya ce kan na faɗa kowa saboda duk abin da yake yi yana yi ne don Allah, ba don wani ya sani ba.
Murja, kin san abu biyu ne kawai ya rage mu wanda ba mu da shi. Amma ba abin da Allah bai wadata mu da shi ba. Abu biyun kuma daga gida sai abincin da za mu ci shi ne yake mana wahala. Daga yau, namiji ya fi maciji dafi, ya fi zakin da bai ci abinci ba na tsawon shekara 10 haɗari, musamman ma akan buƙatarsa.
Mama, wannan wani irin dafi ne namiji da har ya fi maciji dafi? Sannan mama, ina so ki gaya min wani irin haɗari ne da ɗa namiji da har ya fi zaki haɗari.
Da ɗa namiji ya zuba miki dafi, gara a ce kowane abu ya same ki mafi haɗari. Wataƙila in kika yi sa'a mutanen gari za su tausaya miki.
Mama, kina nufin duk maza ɗaya suke kenan?
Murja, a'a, akwai wani namijin da dafinsa ƙoramar rahama ce a gurin mace wata macen. To shi ne fa nake addu'a, nake fata irin wannan Allah ya haɗa ku da shi, wanda za ku yi aure da shi.
Mama, ta yaya zan guje wa faɗawa hannun namiji mai zafin dafi? Sannan ta yaya zan faɗa hannun namiji wanda yake da ƙoramar rahama?
Akwai jarabta gurin ‘ya'ya wanda babansu ya ƙi girma, jarabawa tana
Yanzu ku in ban da rashin kyautatawa irin taku da rashin hankali, duk ku rasa wanda za ku yi hayaniya da ita a gidan nan sai innata. Me kuka ɗauke ni ne?
Baba, wallahi ba haka ba ne. Wani lokacin abin da muke faɗa daban, abin da inna take fahimta daban. Amma mu ba muna mata haka ba ne don ranta yayi zafi.
Baba, abin da muke nufi shine aure ba abu ne na yau ko gobe ba. Aure na zama ne dindindin. Kawai mu ma inna magana ne ta bar mu mu aure abin da muke so. Shine hakan ya zama zafi.
Ina ba ku shawara. Ku riƙa lallaɓa ta, ku riƙa binta a hankali akan abin da take so. Daga nan har mu ga abin da Allah zai yi da ku.
Baba, ni fa gaskiya bana son wanda ake so a haɗa ni da shi.
Baba, wallahi ni ma haka kuma aka ce irin wannan zaman zami. Wallahi cutarwa ne.
Ni ma da kuke gani ba na ƙaunar shi baban wannan yaron. To amma ba yadda na iya, ba zan iya jayayya da uwata. Idan ta muku magana to ku ansa mata. Ni na san hanyoyin da zan bi in lallashi uwata. Ba na son in ƙara jin komai tsakaninku da ita. Girmamawa ne. Jika ba hauka ba ne. Ko ba ku ji ba?
Insha Allah, baba.
Ku tashi ku ba mutane.
Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka kar ta kubuce ma wacce rana ka yo na dama. Akwai jarabta gurin ‘ya'ya wanda babansu ya ƙi girma. Jarabawa tana zuwa, ƙudura haƙuri mafita ta kowa.
Inna? Inna ta ta kaina. Kai inna, kuma me muka yi? Inna, da Allah ki yi haƙuri. Me muka yi miki kuma?
To me?
Inna?
Na'am.
Wani labari na ji a gari. Shine nake cewa bari in zo in tambaye ki ko gaskiya ne? Ji ne an ce wani bazawari yana zuwa gurinki.
Ni? Ni kaina? To wanda suka faɗa miki ƙarya suke min.
To kuma inna, me a ciki? Ai addinin mu bai hana ba. Kuma kina da sauran lokacin ki, zaki iya ƙara auren ki.
Ni? To ni ma auren dole za ku yi min kenan. Bari ki ji. Lokacin da nake da ƙuruciyata da jajayen sawuna ba a yi min auren dole ba, ballantana yanzu. Da girma na da shekaruna.
Inna.
Na'am.
Irin adalcin da aka miki, shi muke so ki mana. Ki bar mu mu zaɓi wanda muke so. Na san gidanku ba a dole.
Haka ne.
Saboda adalcinku da kuma sanin ya kamata da kuke da shi.
Tunda so ne ya zama farin makarkisa na karo da gwiwa. Masu yin shagube.
Sadiq. Na'am. Ka san dai duk wata wayewa ta duniya da bariki da shegantaka babu wacce ban ninka ka ba ko?
A ɗa'u, me kuma ya faru kake faɗar wannan magana?
Ka tsaya in gama lissafa ma abin da nake so in lissafa ma, in ya so ne maka bayanin waɗannan maganganu. Ka sani mahaifinka shine abokina. Amma na danne na take nake mu'amala da kai don wani cikon burina da kuma son zuciya. Kuma ka sani ni mutum ne da nakan bi masifa inda take in lalabo ta. Ba masifar ke nema na ba, ni ke neman ta. To kar ka yadda ta shafe ka.
To wai ni duk me ya kawo wannan maganar?
To tunda kana so ka je, faɗa min menene alaƙarka da Jalila.
Jalila kuma wani abun ta zo ta gaya maka?
Au, ka san ma kun yi wani abin kenan.
Babu abin da muka yi da ita, hasali ma magana ba ta taɓa haɗa ni da ita ba.
Idan ma ta haɗa ku, to ka sani wallahi babu abin da zan fasa. Sadiq, idan har ka bari na san wani abu ya shiga tsakaninka da Jalila, idan ma ka san akwai wata alaƙa da ke tsakaninku, to kai maza ka janye. In ko ba haka ba, zan maka illar da ba kai tsammani. Kuma kai ka san cewa babu abin da ba zan iya yi wa ɗan adam ba matsawar zai shiga gonata. Na hore ka da kar ka shiga gonata.
Amma dai ina so ka gane cewar duk abin da za ka yi sai ka bari a shiga gonar taka.
Ni dai na faɗa maka.
Ina son ka je ka gaya wa mahaifinka ya san halin da kake ciki.
Ni babu wanda zan gayawa, saboda ni na san babu yanda za a yi a ganni da ita.
A'a, ni na fi son a yi rigimar da ni da hujja, saboda shi mahaifinka ya san in aka fara rikici da ni to ba ta mutuwa. Kai, ina kuma za ka tafi ina maka magana?
To wai ni duk wannan maganganun da kake ni ban san su ba, amma ka tsaya ka tsaye da ni ka nemi wannan maganganun.
Masu yin shagube a soyayya laƙani na suna jiwawa.
Yaro, Allah ya kai da mu ga harawa. Zan nuna maka ɗan yankan da na yi ina yaro har yanzu bai sauka ba.
Jalila dan Allah karki kore na a jikina ina da baiwa. Ba.
Inna, babu abin da auren dole yake haifarwa a wannan lokaci, illa koma baya da tada fitina a cikin al'umma. Na san ba za ki so a ce ɗaya daga cikin jikokinki sun kashe mazajensu ba.
Inna, ɗaya daga cikin abin da auren dole yake haifarwa, akwai rashin jituwa tsakanin mata da miji. Kuma sannan yakan iya raba dangi, kuma ya sanya gaba tsakanin dangin miji da dangin amarya. Da a ce ni mai faɗa a jici, to da tabbas na hana auren dole a faɗin duniya gaba ɗaya. Saboda ba abin da yake haifarwa, illa koma baya da kuma rashin ci gaban ƙasa. Inna, auren dole masifa ne wanda ba a san ƙarshensa ba.
Ke Maryam, ke Hafsa, maganganun nan da kuke faɗa ba abin da zai sa in fasa abin da ni niyya sai na yi.
Inna, ya zaki idan kika ganni a gidan yari na kashe mijina?
Dan ba ki da hankali? Za ki kashe mijinki? To in kin kashe mijinki, ba ni kika janyo mu ba, kanki kika janyo wa.
Wannan amsar taki ta tabbatar da cewa baki san ciwon mu ba. Kuma haka ke tabbatar da cewa ba abin da zai miki ciwo idan kin gama a cikin masifa. Don haka mun gode da ƙaunar da kika mana.
Me kuke nufi kenan?
Sai dai daga yanzu zuwa wani lokaci zaki iya neman mu ki rasa.
Au, kuma duniyar za ku shiga?
Shine amsar tambayarki. Gwara mu fita, kuma mu fita zakka a cikin dangi. Tunda haka kika fi so.
Rayuwar yanga babu tabbas, masu dama suna da dama. Ka riƙe damar ka ta kubuce ma wacce rana ka yo na dama.